بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin wato tarbiyya. Darasin da ya gabata mun yi magana akan ƙarshen labarin mu na abubuwa da muka kawo, wanda muka ce idan mutum ya amfani da su za su taimaka mishi a ɓangaren tarbiyyar iyalin shi. Wato a yau ma za mu shiga wani bayanin shi ma, wanda wancan dai da yake littafi ne ƙarami baya da bayanai sosai, wato mun taƙaita shi, ba mu ci gaba da shi ba saboda bayanan shi sun ƙare, bi ma'ana bai da yawa. Da haka mun ƙare labari a kan shi. Mun ji abubuwa guda wato 20 na farko, muka ji wasu guda 10, wanda idan mutum ya haɗa su da kuma wasu na ƙarshe kusan guda 10 dai, duka bayanan ba su wuce bayani wato 50 ba kenan. A yau za mu shiga wani darasin na daban, wanda shi ma dai duka akan tarbiyya, wanda za mu ji abin da ya kumsa insha Allah. Shine mala yake bayani akai, wato ya kawo mana abubuwa na matashiya kenan, wato inda yake cewa wato yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki, wanda ya faɗa a cikin littafin shi Alƙur'ani yake cewa wato duk wanda ya kau da kai daga ambato na, Allah yana cewa duk wanda ya kau da kai daga ambato na, wato baya ambaton Allah, baya ibada, baya kuma wato kulawa da addinin shi, ya hace mutum lamarin addinin shi da ibada shi da ambaton Allah, to Allah ya ce zai jarabe shi da rayuwa wato wadda take ta kunci a nan duniya. A rayuwar shi ta duniya zai zama cikin kunci. Duk wanda ya kau da kai daga harka ta addini, harka ta ilimi, harka ta ambaton Allah da wato ibada shi, bautar shi, to Allah ce zai jarabe wannan mutum da rayuwa mai kunci a nan duniya. Ya zauna gashi yana rayuwa amma baya da farin ciki, baya da natsuwa, baya da kwanciyar hankali. Sai Allah ce kuma ranar alkiyama za a tada shi wato a matsayin makaho. Zai tashi yana matsayin makaho ranar alkiyama, saboda a nan duniya Allah ba shi ido, ya ba shi komi na halitta don ya amfani da wannan wurin bautar Allah, sai bai amfani da su ba. To sai Allah ya jarabe shi da kuncin rayuwa a duniya, sannan ranar alkiyama ta da shi makaho, baya gani. To sai yake cewa mala ya ce Allah madaukin sarki wato ya bayani cewa duk wanda ya saba ma al'amarin shi da abin da ya saukar zuwa ga manzon shi, ya kaura kai daga lamarin addinin shi, ba ruwan shi a da wato littafin Allah ko hadisa annabi, ko ya yi banza da addinin shi, bai kula bai damu da shi ba, to Allah ya bayani cewa wato idan ya manta da lamarin shi na addinin shi, Allah zai kama shi a nan duniya da rayuwa mai kunci, zai jarbe shi da rayuwa ta kunci a nan duniya. Wato sannan kuma zai zama babu natsuwa, baya da farin ciki, baya da wani wato farin ciki a rayuwar shi. Kullum yana cikin kunci da takura da matsi kenan. Ko da ka gan shi da ni'ima ta zahiri, gashi yana da wadata, yana da kuɗi, yana da mulki, amma rayuwar shi cikin takura take, cikin kunci da damuwa kenan. Ko da ka gan shi a rayuwar duniya yana sa kaya masu kyau, shiga mota mai kyau, gida mai kyau, ci abinci mai kyau, amma dai a zahiri ne kake ganin wani, amma a zuciyar shi kunci da damuwa da wato matsatsiya ishe shi, ya sha mishi ke, baya jin daɗin rayuwar shi. To da haka haka zai rayu a duniya. To haka za ka gan shi yana cikin wannan, wato ba zai samu cikakken wato natsuwa da kwanciyar hankali da wato samun sauƙin rayuwar shi ba. A babu wannan. Kawai dai zai ci mai kyau, kwanta wuri mai kyau, sha mai kyau, ya hau abun hawa mai kyau, amma rayuwar shi da damuwa da baƙin ciki da takaici, kullum yana kwana da kunci da damuwa, baya jin farin ciki a rayuwar shi. To wannan damuwar duniya kenan. To shine ma da yake cewa ko da ka gan shi a zahiri yana jin wannan abubuwa na zahiri, ana ganin shi da abubuwa masu jin daɗi da birgewa, amma a zuciyar shi babu wannan. To sai ce za ga zuciyar shi ba za ta taɓa rayuwa da wannan ba, wato akan abubuwan da suka shahi wannan damuwar, sai ya dawo ga abin da ya shahi addinin shi, ya dawo ga lamarin ibada shi, ya kyautata ayyukan shi na ƙwarai kenan. Sannan sai ya tashi kuma a ranar alkiyama yana a matsayin makaho bayan wannan abin da ya shiga na duniya kenan. Sai malai kawo wata aya da take cewa a cikin wato wani bayani inda Allah madaukakin sarki yake cewa duk wanda ya kyakkyawan aiki daga cikin wato bayu cikin halittun Allah, namiji ne shi ko mace, yayi aiki mai kyau na gari, to Allah ya ce wato in yana da imani, duk wani mai imani da ya kyautata aikin shi, aiki na ƙwarai, yana da imani.
Allah ce za mu rayar da shi a matsayin rayuwa mai kyau a nan duniya, zai zamna cikin rayuwa mai daɗi mai kyau a nan duniya, wato cikin rayuwa mai kyau kenan. Ko da baya da jin daɗi, ba ka ganin shi da kuɗi da gidaje da motoci da wani abubuwa na rayuwar duniya, a'a, amma a haka da yake yana jin daɗin zuciyar shi, yana samun natsuwa da kwanciyar hankali ko da bai da komi kuwa. To kaga wannan shine wato kwanciyar hankali da Allah zai bashi, ya samu rayuwa mai kyau cikin natsuwa da kwanciyar hankali, ba da damuwa, ba da takaici, ba da baƙin ciki, kuma zuciyar shi tana fari, tana jin daɗi kenan. To sai ce za mu raya shi a irin wannan. Sannan kuma a ranar alƙiyama Allah ce za mu su sakamako da mahi kyawun abin da suka aikata. Za su tashi su samu kyakkyawan sakamako mai kyau wanda zai sa wato farin ciki a zuciyarsu, kuma su samu aljanna, wato gidan dawwama wanda baya karewa, kuma ni'imar ta ba ta karewa. To kaga wannan shine. Da haka misali wannan shine da wanda yake da wadata da wanda yake da rashin wadata, duka dai abin da mutum zai zauna a kan shi shine kyakkyawan aiki, ya imani da Allah, ya kyautata kyakkyawan, wato ya kyautata aikin shi. To wannan zai sa samu sakamako ko da bai da komi. Sannan in ma yana da wadatar da ya imani kyakkyawan aiki, shi ma zai samu wannan. Da haka kenan ba wai wadata ce jin daɗi shine abin auna a rayuwar duniya ba, kana da kuɗi, kana da wani jin daɗi, a kasancewar me kake aiwatarwa, wace rayuwa kake ta addinin ka, wani hidima kai ma addinin ka, wani mahimmanci ka bashi. To wannan shi zai wato taimaki mutum ya samu kyakkyawar a duniya kuma ya samu sakamako mai kyau a ranar alkiyama. Da haka ko da Allah ya jarabe ka da wadata ko ya jarabe ka da talauci, kawai dai ka mai da lamarinka ga Allah, ka yi ibada, ka yi kyakkyawan aiki, ka tsarkake niyya, ka kyautata imaninka, ka yi aiki mai kyau. To wannan shi zai sa ka samu sakamako na gari. To shi yasa sai malaka wannan bayani akai, wato ba wacce aya da take nuni cewa duk wanda ya kauda kai daga al'amarin addini, lamarin Allah, to Allah zai jarabe shi da rayuwa mai kunci a rayuwar duniya. To sai malam ya ce ita kyakkyawar rayuwa da ake magana, wato abin da kawai ake so da ita shine wato tana datar da mutum ne zuwa ga da'ar Allah. Duk wanda ya samu rayuwa ta duniya kyakkyawar rayuwa, zama imani, yana kyautata aikin shi, to zai kasance cikin masu da'a ga Allah da kyau, wato da biyayya gare shi, yana neman yarda Allah a cikin duk al'amuran da yake yi. To wacce wannan alƙawari ne da Allah ya ma duk wanda ya kasance ya yi imani, ya kyakkyawan aiki, wato ya yi aiki da littafin Allah maɗaukin sarki, ya kuma aiki ga wato hadisa annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya bi Allah ya bi manzon shi kenan. Wato wannan mutumin namiji ne shi ko mace, duk wanda yake ya yi wannan aiki na ƙwarya, imani, ya kyakkyawan aiki, to namiji yake ko mace, to Allah ce duka ɗaya annabi Adam wanda suke wannan maza ko mata zai musu wannan sakamako na ƙwarai, matuƙar sun yi imani sun yi kyakkyawan aiki, za su samu wato kwanciyar hankali da natsuwa a zuciyarsu, wato ba su da kunci, ba su da damuwa, ba su da wani abu da zai dame su, suna cikin wato ni'imar Allah, ko da zahiri ba su da wani abu. Saɓanin wanda bai bi Allah ba, shi kuma ko da yana da komi amma yana cikin takura da damuwa da kunci wanda a zuciyar shi baya da natsuwa kenan. To shi yasa sai ce wato yana zuciyar shi tana cike da imani, ya imani da Allah da manzon shi, yana kyakkyawan aiki. To wannan shine abin da ake so ga kowane ɗan adam. Ba ma'auni shine abin da kake da shi ba, a'a, me kake aikatawa, me aikinka, me ka aiwatar a rayuwarka, shine abin da za a auna, ba wai abin da kake da shi na rayuwar duniya ba kenan. Don haka malam ya ce wannan aiki da aka magana, wato aiki na kyakkyawan aiki wanda Allah shar'anta, wato ya umarni da shi, wanda Allah yake so ya yarda da shi kenan. A na rayuwar duniya ya umarni a yi da'a gare shi, a bi manzon shi, a yi sallah, a yi zakka, a azumi, a haji, a yi zumunci, a yi taimako, a yi tausayi, duk wasu abubuwa da suke na aiki alheri, a yi adalci, wato a yi duk wani abu da yake na wato alheri, a yi gaskiya, a yi sauransu dai. Duk abin da ke aiki alheri ne mutum yana aiwatarwa, abin da Allah shar'anta ya yarda da shi kenan. To wannan shine sakamako da za a mishi wato a ranar alkiyama, wato ya samu kyakkyawan sakamakon da ya aiwata a nan duniya, wato a dalilin abin da ya aiwatar a nan duniya samu kyakkyawan sakamako a ranar alkiyama. Wannan kawai matashiya ce malai kawo, muƙaddima ce a abin da za a fara wato a wannan sabon bayani da za mu shiga insha Allah. Darasi na gaba sai mu dora a cikin sabon bayani.